Kuma wannan yana ƙara tunasar da ni ranar da aka gabatar da shari'a a Kano. Aka gama ana munna, Malam Na'ibi Suleiman Wali na gashi kuka ike kariris ka shirɓa. Sai na je na same shi muka zauna, da ce a riga ta malam, yau ai ranar munna ce, an samu nasara, duba cikar da aka yi. Ya ce wannan ita ce ta sa ni kuka. Wa'annan duk da kaga sun haɗu, wallahi kowanne 100% so yake a kai shi ga Allah, gaskiya suke nema. To yau wanda zai yi mata jagora saboda Allah ya kai ta ga Annabi alaihi salam, ya kai ta ga Allah, bai sofa na san zuciyarsa ba, shine nake nema na rasa. Shi sa nake kuka. Al'umma ta taho, amma wanda zai kai ta shine babu. To wancan lokacin kenan, balle yanzu da abu ya ƙara taɓarɓarewa, wanda in ka auna mutanen da muka rasa a Kano, wayannan malaman masu gogewa da ilimi da rashin tsoro, ina suke? Allah ji Malam Mutar a tambaye ce in wayannan suka kauce, shekara 100 ba za a sake mai da su ba. Ko me za a to ga shi abin da aka zama. Eh mana, mutum ɗaya in ya tsaya ya ce kaza za a yi, kowaye mutum sai dai haƙura, sai haƙura. Amin. Wai lokacin da aka yi wata abin ya tsauri ɗin ana neman shari'a, aka je har fadar shugaban ƙasa. Da za a shiga kowa sai an kira sunanka, sun duba sun ga ga ka an sa kamar kiran aji. Aka wuce gate takwas, duk inda za a firgita ka an gama. Malam da aka je aka fara magana, Malam Kabo da ya fara magana, wanda yake sharing ɗin a lokacin shine Kololuwa, sai da miƙe tsaye ya ce mu za ku firgita? Ba wanda ya sai firgita mu. Ya fara faɗar magana, sai wani ya bugo waya Kano, ya ke yanzu Malam Kabo ɗan neho ne, ashe bai fasa ba. Ai dole suka haƙura. Haka ake. Amma yanzu abu ya zo ya zama wani iri kurin shi kenan, kawai wani abu ake nema ba gaira ba dalili. Allah ya sauke, sauke, sauke.